Assalamu alaikum jama'a. Tun jiya mutane ke ta waya, wannan ya magana, wannan ya magana cewar an ga wasiƙa ka ba wa gwamna haƙuri, wai an janye kes a kotu. Eh, haka ne, ni ne wannan sa hannuna ne. Wani zama ne aka jagorance shi, wani bawan Allah ya jagorance shi ta hanyar yayana Amin Saira. An ce zo, ana so a daina wannan abu da kai, fitina ba daɗi, kaza kaza. Haka ne, duk wanda ya san fitina a kwance take, mai tada ita ma Allah ya la'ance shi. Ni kuma ba fitina nake ba, ana dai abubuwan da suke zargi na je duk na gaggaya musu. To yanzu ka duba, ga gwamna zaman, ga gwamna, ga kwamishina na lokacin gama, ga shugaban jam'iyya, ga shugaban dattawan jam'iyya, ga yayana Amin Saira. An ce ba gwamna haƙuri. Na ba da haƙuri, ko a kwance ba da haƙuri zan iya ba da haƙuri a nan. Iyayena ne fa zaune. Ba sai wannan laifin ba, ko a ina ne na gaida gwamna, ko yana mulki ko baya mulki, ya ce kai mun laifi, zan ce baba a yi haƙuri. Menene? Mu bi su, mu ma na ƙasa da mu su bi mu. Ba shi yake nuna cewar a'a an canza ni ko na canza aƙida ta na akan gaskiya ko da yaushe. Masu tada wannan maganganun zaman yanzu yanzu kai kake so wannan su ban haƙuri, ni ya dace in ba da haƙuri kuma na bayar. Sulhu kuma alheri ne, mu ko da yaushe muna bayansa. To a yi haƙuri. Takardar nan kuma an ce a rubuta ta ne saboda ita kaɗai za ta ba Attorney General damar janye ƙara. Na kuma rubuta ta. To duk da dai ba mu yi da su cewa ma za ta fita social media ba, amma na san wasu sun fitar da ita. Wayanda suka fitar kuma kasi tunanin sun ɓata rai, ba su ɓatan ba. Ban kuma ji haushi ba, kuma ba zai rage ni komai ba. Haka ina so masoyana kan wanda ya ji haushi kai ya rage kowa komai. Allah ƙara mana daraja. Yawwa, in kana tare da Allah yana tare da kai. Allah shirya tsakanin mu da ƴan uwanmu ya kuma ba mu zaman lafiya a Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Yawwa, laifi da suka kai suka kawo su aka ba da haƙuri a kansu. Ba laifin da ake tuhuma ta a kotu ba, su ma ba su ce na aikata laifin kotu ba. Laifuka ɗaya da suka kai suka kawo na ɓaci da su aka ba da haƙuri a kansu. Yawwa, ina so jama'a a kwantar da hankali, masoya, ba komai ba ne wannan. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.